أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bai zo din ba ma yanzu bai zo ba, amma yastaftihuna alal ladina kafaru. To falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin da suka sani ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce da shi. To wai sai masu ce sai waɗansu waɗanda ba kan wannan ra'ayin suke ba, sai suke ce ai ba man arafu aka ce ba, ma arafu, abin da suka sani na gaskiya, wato ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba kenan, kafaru bihi, kuma suka kafa hujja da abin da yake gaba za mu karanta yanzu. To amma gaban abin da suka kafa hujja da shi akwai ɗaya hujja kuma da ta share ita waccan hujja. Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, yayin da abin da suka sani ɗin nan ya zo shine aiko Annabi Muhammadu, shine kuma ma ɗin nan bata ma din ma shine bi'ithatun nabi din allati yatawassaluna biha, to ja'at, to kafaru bihi, sai suka kafirce da shi. Wala'natullahi alal kafirin, lalle tsinuwa da nisantawa ta rahamar Allah ta tabbata akan kafirai. To
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah ya ce bisa mashtaraw bihi anfusahum. Dama a can a baya ai Allah ya ce waɗannan ula'ika allazina sharawul hayata dunya bil akhirah, su ne suka sai rayuwar duniya da me suka siya rayuwar ta lahira wadda take ta dindindin, wadda Allah ya tabbatar da ita ga wanda ya aiki na gari. Anan ita suka mika suka ce ba sa so a ba su rayuwar duniya. To sai Allah ya ce wannan ciniki da suka yi tar da shi, bisa mashtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallah, ai kufurhum bima anzalallah, domin an yakfuru din da shi da adin masdariya ce da ita da abin da yake ta'alliki da ita sai a musu tawilin masdari. Ai kufurhum bima anzalallah, kafirce wasu da abin da Allah ya saukar, bagayan kuma dan hasada, wannan tur da shi. An fahimta? To wannan ita ce hujjar masu cewa a baya ba tawassuli suke da annabi ba, a'a suna ba shi suka kafirce. Falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, ai kafaru bil qur'ani, domin bisa mashtarau bihi anfusum kufruhum bima anzala Allah, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, ga kafaru bi can, ga kuma kufruhum bima anzala Allah. To ashe abin da suka kafircewa wato abin da Allah ya saukar na alqur'ani, haka kuma shine wanda suke istiftahi din da shi, kaga a waccan ma'ana kenan. Amma in aka ce kuma in aka ci gaba kufurhum bima anzalallahu bagayan, kafirce wasu da abin da Allah ya saukar dan hasada, menene ina ne mahallin hasadar? An yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi. Kafirce wanda suka yi, sun kafirce da falala Allah.
Falalar Allah da suka kafircewa, dan me za a saukar da ita ga wani daga cikin bayan Allah, shine Annabi Muhammadu? To ashe mahallin kin akan Annabi Muhammadu, dan me ba falalar Allah suka kafircewa ba? Yanzu da Alqur'ani an sauko ba Yahudi, ba su yadda ba? To ashe ba a nan kafircewa take ba, a cikin wa aka saukarwa? Shine wa? Annabi Muhammadu. To kafaru bihi, ashe bi Muhammadu din kenan. An gane? To da haka ashe lallai kenan a baya din shi suke cewa in ya zo za su bi, kuma yayin da ya zo sai suka ƙi bi kenan, suka kafirce masa. To fa la'natullahi kenan al-kafirin. Da haka ashe kuma a nan za mu gane cewa Allah yadda ya bayyana mana kafircin da Yahuda suka yi ba akan shakka ba ne, ba akan komai ba ne ko rashin ganewa. Bagayan ai hasada, dan hasada ce kawai. Hasada kuma abin da ya jawo ta, dan menene annabta mun ji a baya waqafaina min ba'dihi bi rusul. Allah ya bibi da bayan annabinsa Annabi Musa, aka aiko annabi Yusha'u, aka aiko annabi Dawud, aka aiko Annabi Sulaiman, duk waɗannan duk suka ta biye biye, suka yi ta bin bayan Annabi Musa. Da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, da annabi Isa shi ma ya zo da wani ba'arin shari'a su ai, kamar suna ganin wani ɓangaren su ne. Amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a'a, shi ya ce ba Yahude, ba Nasare, Sabi'i, waye ma duk an buge su, su zo su zama al'umma ɗaya ta annabi Muhammadu, ba sunan Yahudanci, ba sunan Nasaranci, sai sunan Musulunci kawai. To wannan ne suka ce a ba zai yi ba. Mu taho da sunan mu tuntuni, kuma yau an rushe shi an gama shi kenan ba shi ba, a'a. Da dai a cikin mu aka saukar da annabawa, to da shi kenan, annabin da shi kenan, amma tunda ba cikin mu ba ne ba, to muna da ja, dan shugabanci ya bar mu kenan gaba ɗaya. Shi yasa shugabanci ba ƙaramin abin da yake sa mutane suke fita daga layi ba ne. San shugabanci shi ke sa mutane suke yin abin da ba za su wato iya fita ba in sun shiga. Allah ya kiyashe mu. Muna kallo dai yanzu gashi abin da ake kusan abubuwan da suke faruwa a ƙasashe na duniya gaba ɗaya, idan ka haɗa su in kashi 10 ne, kashi 8 duk sai shugabanci ne yake jawo su. To Allah ya ce waɗannan Yahudawa tur da abin da suke kafircewa dan hasada kaɗai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dan me? Saboda Allah ya saukar da falalarsa ta wahayi ga wanda yake so ya ba manzanci na ƙarshe wanda ba za a sake wani manzo bayan shi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab. Aiko wannan abin da suka yi sai suka dawo da fushi kan fushi. Da can Annabi Isa ɗin imaninsu da abin da ya sauka a wurinsa ba wani ingantaccen imani ba ne. Sun caccanja, sun caccanja, sun caccanja. Saboda haka kaga ba wani imani ba ne. Sannan kuma Annabi Isa ya zo shi ma an ce su imani da abin da ya zo da shi na gyare-gyaren littafin su, ba su imani ba, nan ma Allah ya fushi da su. Ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo shi ma ba su imani da shi ba, nan ma Allah ya fushi da shi. Fa ba'u da su, fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, fushi kan fushi na Allah. Walil kafirina azabun muhin, lalle azaba mai walakantarwa wadda za ta wulakantar da kafirai ta tabbata gare su. Ba wanda ake sifanta azabar da za a yi masa a ce mai wulakantarwa sai kafiri. Mumini ba a sifanta azabarsa da haka. Su kafirai me yasa ake sifanta azabar su mai wulakantarwa? Saboda kamar yadda muka ji a can falan ma wato afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum. Su girman kai suke a kafirai akan ba za su karɓi gaskiya daga wani ba, sai dai su a karɓa daga wurinsu. To in aka je lahira sai Allah ya musu wulakanci, ba girman kai suke ba, girman kai ai isa da kai kenan. To sai Allah ya ce ba su isa ba, sai a musu azaba mai wulakantarwa. Allah ya kiyashe mu. To
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
To Allah ya ce wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah, idan aka ce da su ku imani da abin da Allah ya saukar shine Alqur'ani da wani sama dukkan abin da Allah ya saukar wa annabawa ku imani da shi. Qalu sai sai numinu bima unzila alaina, amma mun gamsu da abin da aka saukar mana, mun yi imani da shi, kuma sauran imani da wani abu kuma abe taso ba. Abin da aka ba mu mun gode, kamar sun faɗi haka, sauran wani abu kuma a riƙe.
Nuni ma unzila alaina, da Allah suke magana fa. Allah ya ce ku yi imani da abin da muka saukar, yadda kuka mu muka saukar da wancan kuka imani da shi, yanzu ga wani abu ku imani da shi, a ya ishe mu, muminu ma unzila alaina. Amma tunda da Allah suke magana, bari ka ji abin da Allah zai musu ai. Za a caje shi yanzu nan ai. Allah ya ce to wa yakfuruna bima wara'ahu, sai su ce sun kafir, halhalin sun kafir cewa abin da yake wara'ahu. Wara'a tana da ma'ana ko siwa ko ba'adu ko amamu, duk ma'anar ta ce. Sai su kafir cewa abin da yake bayan wannan abin da aka saukan musu shine Qur'ani kenan, shine ya zo bayan at-Taura ko? Sai su ce ba za mu yadda ba, to ba mu yadda ba. Wa huwa al-haqq, alhalin wannan abin da suka kafir cewa wala shine gaskiya, alqur'ani shine gaskiya, musaddiqan kuma yana gaskatawa ga abin da yake limama ahum, ga abin da yake tare da suna at-Taura din. To sai yanzu za ku ji abin da za a ce musu. Kun ce kun imani da at-Taura, ku da kuke riƙe da littafi shi ma daga annabin Allah mai magana da Allah, ga littafin ku da annabawa burjik suka yi aiki da shi, haka ne? Eh, to Allah ya ce annabi Muhammad in musu wannan tambayar, mu ji abin da za su faɗa. Ba su da amsar tambayar nan da za a yi yanzu, wallahi ba su da amsar ta. To ai waye ya tambayar? Allah. Kace qul falima taqtuluna anbiya Allah. Auto masu imani, idan kun ce kun yi imani da abin da yake hannunku, a cikin littafin naku ne aka ce ku kashe annabawa? Shine imanin irin wannan? In kun yi imani, dan me kuke kashe annabawan Allah in kuntum mu'minin? In dai kun yi imani inda kuke faɗa gaskiya ne, yaya labarin kashe annabawan Allah? Ba ku kashe annabi Zakariya ba, ba ku kashe annabi Haya ba? Amsa ita ce eh, mu ne. To ina imanin can na ba da kuka ce ya ku kun gamsu da littafin ku, kun yi imani da shi ya ishe ku? Haka imanin naku yake irinsa kenan? Me amsa?
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
To kun ji ga wata ƙure wannan ma, a nan ma ita ma ba wata ansa. Allah ya ce a kun yi kun ce an ce ku imani da Alƙur'ani, kuka ce a kun isu da abin da aka baku na kun imani da shi a Taura ko? Shikenan. A Taura ta wace ce? Wa muka ba a Taura? Kamar Allah ya ce wa muka ba a Taura? Annabi Isa, Annabi Musa muka ba, shine annabin naku ko? To shi Annabi Musa Allah ya ce mun zo masa da bayyinat, mu'ujizoji daban-daban. Kuna kallo kun gani, an keta kogi da ku, an saukan muku abinci daga sama, an bugi dutse ruwa ya fito, an yi wannan, an yi wannan. Amma ittakhadtumul ijla, sai kuka riki dan maraki a matsayin Ubangiji. Dan rikon dan maraki ba kuma ba ko ni ba sai riki dan maraki ba dan yanka, amma ai ba rikon dan marakin ne illa ba. Summa ittakhadtumul ijla ilahan, shi sa mai tafsiri ya fito da ilahan din. Kuka riki dan maraki a matsayin abin bauta. To ina imanin na ɗazu da kuke cewa ai mu mun gamsu mun imani? Wannan ma ba ƙurewa ba ce? An ji ba ku imani da annabi Muhammadu, shi ne ba ku imani da shi ba? To shi littafin naku shi kun imani da shi ɗin? Eh, shi kuka ce kun imani da shi. To ya aka yi ga annabin naku yana nan ma bai tafi ba, kuka bauta wa wani Allah, ina imanin? To ashe a nan an nuna ba wai kun nuna ba za ku imani da Alƙur'ani ba ne, har shi littafin naku ba ku imani da shi ba. Shikenan kamar haka an rusa su gaba ɗaya. Wato haka ake son wato masu jayayya, jayayya ba ta musu ba a cikin addini. Kana cewa ban da hujja a cikin abu, ina cewa ina da hujja, to in zazzaƙulo maka hujja irin haka wadda za ta, to ka ce ban da hujja, ai to kaza da kaza da kaza da Allah ya ce ko da Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, to shi ya zaka yi da wannan? To haka ake son hujja cikin ruwan sanyi ba da hayaniya ba. Kaga dai yanzu nan idan da Bayahude a nan da yake waccan maganar ka jefa masa wannan maganar ba shi da ansa. Eh, kai mai biyayya ne ko eh, kuma kai tsabar littafin kake bi, eh, to a cikin littafin an ce ka kashe annabi. Nuna mun wurin. Karanto gaba ɗayan kai hafizin a Taura ne, karanto ta. A ina ne aka ce in kun ga annaba ku kashe? Babu wannan. To ina bin a nan? Babu. Kuna da imani, eh, annabin kuke bi, shi da ba ku annabin ba, to shi annabin naku ai ba ku bi shi ba. Me yasa? Ya aka yi yana nan kuka bauta dan maraki? Shi ne bin annabin? To kaga duk ba daidai ba ne kenan.
Sun mattakhadtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun, alhalin kuna zalunta kanku da riƙon ɗan maraki a matsayin Allah.
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce da ambatawa al'ummaka ya annabin rahama, idh akhadna mithaqakum, lokacin da muka riƙi alƙawarin ku ku Yahudawa a cikin Attaura. Allah ya ce alhalin rafa'ana fawqakum tura, alhalin mun daga dutse na ɗoru. An ce dutsen da yake ko dai sananne ne shine dutsen da Allah ya gana da Annabi Musa a jikinsa, ko ba sananne ba ne kowane irin dutse, amma girmansa ya isa. Duk dutsen da aka kira shi da haka sai dutsen da yanda ya shiga ciki haka ya fito. To Allah ya ce sai muka ɗaga shi. Aikin Allah ba a tambaya. Dutse wannan gim ɗin kamar a ce dutsen nan na hanyar Abuja ko kuma dutsen Goron Dutse a nan Kano. Gashi a sama, shi bai faɗo ba, shi kuma ba da komai ya makale ba. Amma kuma inda zai faɗo ba zai ba kan kowa ba waɗanda suke ƙarƙashinsa. Allah ya ce muka ɗaga shi muka ce to, khuzu ma atainakum bi quwwatin wasma'u, abin da za mu ba ku na shari'a mu ba annabi ya gaya muku ku yi, ku riƙa da kyau, za ku riƙa kuma ku ji fa abin da ake gaya muku. Suka ce mun ji, Allah za mu yi, saboda su ɗaga kai su ga wannan dutsen. Ai kangara da kaga Allah ya bari ake yi, ya yadda ya ba wa ‘yan adam zaɓi ne, baya so ya tilasta musu. An gane? Ko nan ma ba za ka ce wai tilasta musu Allah ya su imani ba. Ko za ka ga kamar tilastawa tun daga dutse a kansu ka gama tilasta, ai ba tilasta ba ne. Yanzu mutum nawa ne a kan kuɗinsa ma sai ci sai a kashe ni ɗin, ba ma kan imani ba. Ko yanzu wani in yana da kuɗinsa gare sai ka kashe shi za ka karɓi kuɗin in kana so. To ya ba da ransa fa akan me? Ba ganin dama yi ba? To su ɗin inda wanda bai ga dama imani ba sai ce ya faɗo ɗin ba. Ai ba tilasta ba ce, har yanzu suna da zaɓi su yi ɗin ko kan su yi. To da haka Allah baya son bawa wai ya zo masa a matsayin ya tilasta masa, so yake ka zo kana son sa kawai, da kanka ka taho kana son sa. Sunan dutsen ba zai faɗo ba, kawai jan kunne ake musu. Kowa sai a bashi tsoro da abin da ya fi jin tsoro kawai, shine kawai. To Allah ya ce khuzu ma atainakum bi quwwa, ku riki abin da muka baku ku karɓa bi quwwati ay bi jiddin wajtihadi, wasma'u, kuma ku ji abin da za a umarce ku da shi cikin wannan littafin. Me suka ce? Qalu sami'na wa asaina. Allah mun ji, wa asaina. To nan ne fa irin waɗannan karatuttukan sai ana lura da su ɗaliban ilimi. Wannan qalu sami'ina, wannan wa asaina din ba adafi ne akan sami'ina ba. Kaga kai ka ji kai ga kamar ce qalu sami'ina wa asaina, an ya adafi akan sami'ina ba akan take ba ne. Qalu sami'ina, wannan wa asaina adafin akan qalu ne. Wa qalu asaina bil amali. Ba Allah suka ce mun ji mun ki ba kuma ga dutsen a saman su, a mun ji. Bayan dutsen ya tafi kuma qalu asaina. An bai tafi. To saboda haka sai suka ce sun ji za su yi aiki da shi. Bayan dutse ya tafiyarsa ko an aje dutse kuma suka zo suka watsar da abin da suka yi na alƙawari din wa asaina, sai suka ce sai muka saba. Allah ya ce wa ushribu fi qulubihim al'ijla bi kufrihim, sai aka cuɗanya aka shayar da san ɗan maraƙi, khalada hubbuhu qulubahum, san ɗan maraƙi ma'ana san bautawa ɗan maraƙi ya an cuɗanya shi da zukatansu. Wato su tutur sai sun bauta wani Allah za su ji daɗi. Kamar yanda sai aka wannan isti'ara ce makaniya, domin an shafa mushabbahun bihi, dan da an bashi ya zama ta zama tasrihiya kenan.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك.
اهدنا الصراط المستقيم.